Wannan duk yana kawo, yana yayyafa ruwa a cikin rayuwa. Duk sa'an da matarka kishi ya ɗauke ta, kada ka ɗauki abin da zafi. An fahimta? Kada ka ɗauki abin da zafi. Ke kuma kar ki ɗauki kishi da zafi. A tayi ana yayyafa ruwa sai a samu a iya a zauna lafiya. An fahimta? Eh. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي السرح. Wa'annan abubuwa su ne suke dagula, suke kawo rashin zaman lafiya. Shekaru baya da muke karanta Buhari da jimawa, duk sa'an da muka kawo matsala sai mun kawo masa mafita fa. Ana karatu na ce, ana aka damu da tambayoyi da na ce, ai mutuwan aure kashi 70% soyayya ke kawo. Ai haka ko ba haka? Ai haka ko ba haka ba? Duk Kano ya ɗau dumi, masu waya, masu menene da menene, an ya musa hazo. Ya za a ce soyayya kuma ke kashe aure? So wata rana mun taru kwamitin Darar Hadis, muna fitowa sai chief judge ya rasu, Allah ya ji kanshi, Sanusi Ciroma. Sanusi Ciroma ya ce, malam, ka yi karatu jiya, mutane an ta bugo min waya, matsala, ni ma matsalar ta ɗaure min kai. Na ce, mece ce? Ka ce mutuwan aure kashi 70% soyayya ke kawo shi. Sai rai dariya, na ce haka ne mana. Yaya matsalar ta, yaya za a yi? Na ce to a matsayinka na kaza kaza kaza, in aure 10 ya mutu, guda nawa za a zo ana so a dawo? Ya ce guda takwas. Na ce ni na ce 70%, kai ka ce 80%. Kai ma sai a yi to ba dole shi ma ya kawo hujja. Na ce in aure 10 ya mutu, nawa ne za a zo ana fama a koma? Ya ce ai zai kai mutum takwas aure ta gari, sauran biyu ne ma watakila da ba zan ce. To kaga ashe ni na rage ma, na ce 70% soyayya ke kawo, kai ka ce 80%. To ya haka? Sannan na kawo na warware mishi duk baki ɗaya. Kuma kowa sai ya fahimta. Akwai wanda ke da shakka a cikin wannan matsala a Darar Hadis? Ko a bacci aka tashe ka ba za ka yi? Da muka kawo matsala muka ce albarka ake so ko yawa? Kowa yana ganin ga yawa, aka ce a albarka ake so. Da me? Sai kowa masu bugo waya, masu cewa malam an kasa ana ta bugo mana aka kaza kaza. Ce me ya faru? Ka ce kaza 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 kaza. Sun ce ai haka ne. Me yasa gashi kaza kaza kaza. Shikenan sai kowa ya ce wallahi hankalinmu bai kai wannan ba, ba mu fahimi, ba mu dago wannan matsalar ba. Da awa 1 da rabi ake sa karatu Darar Hadisi, NTA Kano, awa 1 da rabi, ba su rage komai. Kuma duk Asabar Lahadi sai an sa. Kuma ba yadda ba a yi ba a hana, kuma yake hannuwa. Yake hannuwa. Sai lokacin da wanda ke ɗaukar nauyi ya zo ya mutu. Allah ya ji kanshi da gafara. Rabbi, Abu Muhammad al-Jarrahi, akwai wanda ke shakka cikin cewa soyayya ke kashe aure? Eh? Eh, to in tsakaninka da Allah kake, sai kai ka tashi ka fita karkaji. To kaji. Kai ma ka zubar da naka kenan. Kai ma ka zubar da naka kenan. Soyayya abu ne Allah ke saka shi cikin, yana cikin jinin ɗan adam ne, ko kana so ko baka so, namiji ko mace. Soyayya da imani in ba ƙyale su aka yi suna abin walwala ba, sai su kawo menene, sai su yi bom. Muka kawo misali, wannan fankar da tana tsaye ba a kunna ta ba, in ka kama ta ba abin da zai faru. Amma in aka kunna ta, fawa ta shiga, sai ka kama ta kar ta juya, sai mai faru? Ga fawa ta shiga, ka ce kar ta juya, kar ta yi walwala, kar ta yi menene, sai ta yi bindiga. To haka soyayya din yana cikin jininka, yana cikin ranka, zuciyarka, yana cikin jininta, yana cikin zuciyarta, tana son ka kamar me, amma ba ta iya cewa tana son ka. Kana son ta kamar me, amma ba ka iya cewa kana son ta, ba ka son ka bayyana kana son ta. To wannan ɓoye wannan abin da yake yana kuna a cikin ranka, yana kuna a cikin ranka, wata rana sai ya bindiga. An fahimta? To bindigan da shi ne rabuwa.
Dalili ana rabuwa kuma sai ga masifar duniyar nan duk ba abin da ake so sai me? Sai a dawo. Shi ne muka ce soyayya kashi 70 bisa ɗari, kashi 5 bisa ɗari al'adu, kashi kaza bisa ɗari kaza, kashi sai an zo kaɗan ne kiyayya ke kawo mutum. Ka ce al'adar kasanku tana taimakawa wajen rashin zaman lafiya. Kai da kake da al'adar da ita da take da al'adar ciki aka haife ku, sai kuka ɗaura aure, sai kuka tashi kuka je Amerika ko Ingila ko Malaysia ko Saudiya zama. Ya za ku ji da kanku? Ya za ku ji? Za ku ji me? Kamar ka ɗauke ta, kamar ka haɗe ta, kamar ta ɗauke ka ta goya. Ba haka ba ne ba? Ana nan shekara 2, 3, 4, 5, ran da kun dawo gida hutu wata ɗaya, wata biyu, sai me? Ta je unguwarsu, kai ma ka je unguwarku. Sai me? Sai me? Tana ɓoyewa, ba ta son ta nuna tana son ka, saboda me za a ce mata me? Shi ma yana ɓoye, baya son a ce yana son ta, saboda me? To duk waɗannan su suke dagula ma mutane al'amari. Amma in ba haka ba, baka isa ba, duk ɗan kowane ne, duk abin da yana da soyayya a so a cikin zuciyarsa, a cikin jininsa, kana da shi, tana da shi. Yaya za a nuna soyayya? Shine sai kai ta ɓoye shi, kana ƙarya, kana takura masa. Ita ma haka tana so, tana takura masa. To in aka takura, aka kunna fanka ɗin, aka hana allunan, aka hana biledin rezan gewayawa, ga fawa ta shiga ciki, an hana juyawa, sai me? Sai ta ƙone. Ƙonewan shine bindiga ɗin. Sai ta ƙone. Ba haka ba ne ba? Amma aka sake ta tana yi har ta waye gari tana yi. To haka al'amarin aure yake, zamantakewa yake, haka al'amarin zamantakewa yake. Alaysa kazalik?